Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu masu girma, barkamu da dawowa. Zan dora a inda muka tsaya na bayani ne akan ainihin amfanona da azumi yake da shi, ko da Turanci ana cewa benefits of fasting. Na kawo mana bayani har guda biyar, kuma insha Allah zan dora. Na ƙarshen da na yi magana shine mutum ya samu yadda zai iya yin tadabburi tare da yin tunani, ya ga girman Allah Subhanahu wa Ta'ala da matsayin Allah Subhanahu wa Ta'ala da rayuwa da zamantakewa da komai da komai. Azumi na sa mutum ya yi wannan tafakkuri din. Haka kuma azumi yana taimakawa wajen mutum ya zama zai iya tunawa da cewa akwai wasu bayan Allah wanda a rayuwansu ba sa samun abinci su ci su ƙoshi, kuma ƙila ma abin da suke da shi ma bai ishe su. Ƙila ma wani sau ɗaya yake cin abinci a rana, wani ma ƙila sai ya kwana ɗaya ko biyu kafin ya samu abincin da zai ci. To azumi zai iya yana taimakawa a samu irin wannan tunani ɗin da kuma wannan natsuwa ɗin da tarbiyya ɗin. Sannan haka kuma azumi yana taimakawa mutum ya iya tarbiyyan kansa wajen iya control, ya kiyaye ga abu yana son shi amma kuma ya ƙi amfani da shi. So yana taimaka ma wannan. Har wala yau azumi yana kawo abin da ake cewa health changes, canje-canje na lafiya a jikin ɗan adam. Sannan kuma azumi yana taimakawa abin da ake cewa lifestyle changes, canje-canje na salon rayuwa, na yadda kake salon rayuwarka. Salon rayuwar nan ya danganci shin yadda kake cin abinci ne, ko yadda kake mu'amala, ko irin kayan da kake sakawa, gidan da kake zama, wurin aikinka da yadda kake mu'amala da mutane da komai, duk abin da ake cewa lifestyle. Shi ma da azumi yana taimakawa. Saboda haka a bisa wannan ainihin ɗan abin nan shimfiɗa da na yi, sai za mu ci gaba da maganan ainihin menene su menene haƙiƙanin ma'ana. Ina so in yi magana akan abubuwa da ake so a kiyaye wajen azumi kafin in yi maganan su dalla-dalla kamar yadda na ambato ɗazu, na abubuwan da suke da dalili ko kuma abubuwan da suke da amfani a cikin azumi. Me yasa azumi yake da muhimmanci sosai ga lafiyan ɗan adam? To ba kawai a musulun, kamar yadda muka sani a musulunce, mutane da yawa ƙila ba su iya gama fahimtan menene hikima da falsafa da ke cikin azumi ba. Amma ku sani cewa Alkur'ani ya yi bayani, sannan malamai wanda suke fannin su ne sun yi bayani dalla-dalla. Akwai littattafai da yawa tuli-tuli wanda suke magana akan azumi da falalolansa da amfaninsa duka ga ainihin ruhin mutum da kuma lafiyar jikinsa. To har wala yau malaman kimiyya ko masu bincike akan kimiyya, har da waɗanda ba musulmai ba, sun yi bincike-bincike kala-kala akan azumi. Kuma su ne daga cikin bincike-binciken nake so in ɗan kawo mana domin mu ƙara fahimta, mu kuma ƙara darajta azumin namu, mu kuma amfani da azumin wajen gyara kanmu. Insha Allah cikin bayanan da zan kawo nan gaba zan nuna muku cewa idan mutum ya fahimci cewa azumi yana da muhimmanci, to zai yi amfani da duk wata irin rashin lafiya da yake da ita, bi iznillahi ta cikin azumin nan kana iya warke ta. Haka ma duk wata damuwa da kake da ita ta rashin lafiya a jikinka, in ka san yadda za, in ka fahimci ilimin da kuma dubarorin da laƙanin, to bi iznillahi ta hanyar kula da lafiyanka za ka iya magance duk waɗannan matsaloli ɗin, hatta damuwa a cikin ƙwaƙwalwa, hatta wani abubuwa da sauransu. Sannan mun sani cewa a cikin azumi lokuta ne da addu'o'i suke karɓuwa. Saboda haka me zai hana mai amfani da wannan dama ta azumi mai ƙoƙarin gyara kanmu wajen ibada da neman kusanci ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, har wala yau kuma mai ƙoƙarin amfani da shi mu gyara lafiyar jikinmu? Kaga zai zama mun samu riba biyu kenan. Gashi mun samu mun nemi kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun gyara kanmu, mun tsarkake, mun wanke kanmu duk wani lalura da matsaloli da muke da shi na spiritual, na abin da ya shafi dangantaka da Allah Subhanahu wa Ta'ala da ibadoji da sauransu, to da kuma mu'amala da mutane, sai mu gyara su cikin azumi. Har wala yau jikinmu kaf kaf ɗin shi za mu iya yi mishi garan bawul. Insha Allah a hankali zan kawo mana bayanai wanda za mu iya fahimtar haka ɗin insha Allah. Wani abu da koyaushe na kan so in yi bayani akan shi game da azumi shine tun a wani lokaci da ina karatu a ƙasar Ingila a shekarar 1995, 1995, Cikin karatun da muka yi na postgraduate diploma clinical laboratory science a University of Leeds ta Ingila, akwai daga cikin malamanmu wanda yana mana darasi akan ainihin abin da ake ce ma metabolism, wato irin yadda duk abin da ya shiga jikin ɗan adam, musamman na abinci, ruwa da sauransu, yanda ake jiki yake sarrafa shi kafin daga baya a fitar da tukan shi ko a amfani da abubuwan amfani da ke jikin shi. To shine aka kawo suka kawo ya kawo wannan professor din ya kawo mana bayani, ya ce a duk duniyan nan ba wani abin da ya fi the best form of glucose homeostasis, wato mafi girman dubara ta wato aiki cikin jiki wanda ke taimaka ma abin da ya shafi glucose, sinadarin siga, wanda shine ainihin babban sinadarin ba da kuzari ga jiki, ga ƙwayoyin halittar jiki ga baki ɗaya. To babu babban hanyar da yake iya saita shi ya zama in ana buƙatar shi ya fito, in ya yi yawa a controlling din shi, a tsaida shi. To babu wata hanyar da take iya ba da wannan da ya wuce abin da ake cewa fasting, azumi. Saboda haka idan muka dawo, insha Allah za mu tsaya nan, muka dawo zan ƙara faɗaɗawa akan wannan magana ɗin. Assalamu alaikum.